Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin channel ɗin mu ta Jabeery TV. Kamar yadda kuka sani, channel ce da ta shahara wajen kawo muku abubuwa da suka shafi technology duk da yaren Hausa. Okay, to amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon, ku danna mana wannan kalma ta subscribe idan shine wannan farkon zuwanka. To amma idan ka daɗe a cikin channel ɗin kuma baka danna ba, to wannan lokacin ya kamata ce ka danna ta. Okay, bayan ɗan jira ka danna. Ok, ka danna, to ina godiya. Mu shiga zuwa cikin bidiyon. Amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon, kamar yadda kuka sani, muna kawo abubuwa da suka shafi application. To kai sai application da muka kawo muku, za ku ga mun rubuta cewa ya fi WhatsApp amfani. Dalilin da yasa muka ce ya fi WhatsApp amfani, shi WhatsApp ba yin saving din message ɗinsa a cloud. A yau idan WhatsApp ɗinka ya expire, to idan ka sake shiga ba za ka ga duka wani message ɗinka ba, sai dai ka sake sabon chatting. To amma shi kuma ko da sai ka yi shekara ɗaya, za ka ga a lokacin da ka koma idan ka shiga ciki, za ka ga dukkanin message ɗinka yana nan ba tare da ka sha wahala. Ok, amma kafin dai mu cika ku da surutu, kai tsaye mu shiga zuwa cikin bidiyon mu ga yadda application yake.
A kai tsaye zan sa link ɗin a description na wannan bidiyo, ta yadda kana taɓa shi kai tsaye, da zarar ka taɓa link ɗin zai kawo ka zuwa wannan shafi kamar haka. Za ka ga nan dukkanin bayanai ne akan application ɗin da yanda za tsarin sa yake da duka gashi nan baki ɗaya. Sannan kuma bayanan duka an yi su ne da yaren Hausa. Kai tsaye za ka ga gashi nan, in ka biyo ƙasa, in ka taho ƙarshen rubutun a can ƙasa, za ka ga an sa download app. To kai tsaye wannan shine za ka ga wajen da za ka yi downloading na application ɗin kai tsaye. Nan duka bayanai ne akan application ɗin, kuma an yi bayanan ne duka da yaren Hausa. Za ka iya tsayawa ka karanta, wanda kai tsaye a cikin bidiyon ma bai zama lallai mun yi wani abu ba, amma in ka tsaya ka karanta za ka fuskanci wani abu a ciki dangane da application ɗin. Ok, to da zarar ka yi download ɗinsa, kai tsaye za mu koma zuwa cikin wato ainihin wayar mu, sai ka zo ka duba shi zuwa cikin wayar ka kamar haka. To kai tsaye wannan shine fuska ta application ɗin. Sakamakon mu mun riga mun fara amfani da shi, dole ba zai kawo mana wani tsari na daban ba. Kai tsaye cikin application ɗin zai buɗe mana. Kai kuma idan ka ya zama na cewa kai ne yanzu kai downloading ɗinsa, zai baka dama ta yadda zaka saita shi, sannan su turo ma code ta message ɗinka, code ɗin da zaka yi amfani da shi ka sa a daidai wajen da suka buƙaci ka sa code ɗin. Da zarar ka gama saita komai, idan ka buɗe shi zai baka fuska kamar haka. Ok, kamar yadda na faɗa muku, mun riga muna amfani da shi kai tsaye. Kaga dukkanin wasu shafuka ga su nan da muke da su a ciki, gashi nan. Hatta shafin mu na wato ainihin Jabeery TV, kai tsaye mu ma muna da shi a Telegram ɗin. Kai tsaye kana shigo shi zuwa haka, dukkan wani bidiyo da muka yi a cikin channel ɗin mu ta YouTube, kai tsaye zaka same shi cikin sauƙi a cikin wannan channel ɗin ba tare da ka sha wahala ba. To kaga ta yadda nake faɗa muku kenan, ya fi wato ainihin WhatsApp amfani. To kai tsaye tun daga ranar da muka buɗe ta, dukkan bayanai da kake buƙata in ka shiga ciki zaka same su ba tare da ka rasa ko da guda ɗaya ba. Ma damar mun sa application ko kuma link ɗinsa a cikin wannan channel tamu ta wato ainihin Telegram, to kai tsaye zaka iya samun sa a ciki. Yana daga cikin amfaninsa, kai tsaye zaka iya buɗe shafinka kamar haka wannan wanda kuke gani, ka dinga tura dukkan wani bayanai naka wanda kake so, wanda baka so ka rasa su. Abin da ya shafi file ko kuma wani photo, kai tsaye zaka iya tura shi ka ajiye shi a cikin wannan dukkan wani shafi da ka iya buɗewa. Sannan wani abin burgewa a cikin application ɗin, idan baka so wani ya shiga ma application ɗin a yayin da ka sauke shi a cikin wayarka, zaka iya taɓa wato ainihin wannan ɗigo guda uku a yayin da ka saita komai, sai ka zo nan kamar haka. In ka taɓa shi, sai ka zo ga wani wajen da aka sa setting kamar haka. A yayin da ka taɓa, kai tsaye sai ka jawo zuwa can ƙarshen ƙasa, sai ka wajen da aka sa privacy and security kamar haka, sai ka taɓa shi. A yayin da ka taɓa shi, sai ka jawo zuwa ƙasa, ga wani wajen da aka sa password lock, sai ka taɓa shi kamar haka. Sai ka zaɓi password guda huɗu da kake so ka sa ya dinga amfani, wanda ba zai taɓa buɗewa ba har sai ka sa waɗannan code ɗin. Yanzu misali mu bara mu zaɓi code kamar haka guda huɗu. To ka kai tsaye muna sawa ya sa mana cewa ya saku. Yanzu misali sai muka fita, muka koma zuwa fuskar wato ainihin application ɗin. Kana zuwa nan saman screen ɗin, ga wani waje nan da aka sa alama ta kwaɗo. To kana taɓa shi kamar haka, to za ka ga ya zama ya rufe kenan, ba zai taɓa buɗewa sai an sa waɗannan lambobin. Idan kuma kana thumbprint a cikin wayar taka, kai tsaye za ka ga ya sama alama thumbprint kamar haka. To kana taɓa thumbprint ɗin ta baya zai buɗe. Idan kuma ba shi da thumbprint, kai tsaye sai ka sa ka yi amfani da lambobin. Yanzu mu ba za mu yi amfani da thumbprint ɗin domin mu koma zuwa cikin application ɗin. To ka kai tsaye dawo da mu zuwa cikin wato ainihin shafin. Kai tsaye wannan chatting ne wanda zan iya cewa bambancin su da WhatsApp kaɗan ne. To amma bambancin nasu da WhatsApp shine shi WhatsApp ana iya wato ainihin sa status. To amma shi kuma wannan ba a iya sa status. To shi kuma Dalilin da masa muka ce ya fi wato ainihin WhatsApp amfani, shi WhatsApp baya saving ɗin wato ainihin hotonsa a wato cloud, wato gajimare kenan. To shi kuma wannan yana yin saving na hotunansa a wato ainihin cloud, wato gajimare kenan. To ka kai tsaye dukkan wani chatting ko kuma hoto da ka tura a ciki ba za ka taɓa rasa shi ba. To kai tsaye wannan shine ƙarshen application a bidiyon namu da muka kawo muku a wani lokaci. Da fatan za ku yi wato ainihin amfani da wannan application domin samun wato ko samun damar ajiye dukkanin wani bayanai naka da kake buƙata a cikin wato irin wannan shafi haka. To kai tsaye wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Kada ku manta ku danna mana alamar like, sannan ku danna share domin waɗansu su amfana. Muna godiya.